Ba zan sake ba. Allah ka ji kan Baba Ado ɗan Bayero mai dubin nasara. Wuya a bakin kasuwa, wuya a Darma, wuya a Gadasawa, wuya a Fage, wuya a Na'isa, wa a Rijiyar Lemo, la ilaha illallah, ni na Oscar. Wallahi babu maza yanzu, sai mata. Ba abin da suka rage sai mata, ko ta wani ɓangare sai mata. Ba zan lissafa ba, saboda ba na so in gaya wasu abin da hankalinsu ba zai ɗauka ba. Ayehu!
Kai, ba zai yiwu ba.
In dai abincin gidan ne, wallahi na daina dafawa. Sai dai kai ka je ka dafa da kanka ko kuma ka je ka nemi na siya ka ci. Ina gaskiya na gaji. Kuɗaɗe na da suke a ɗaki ba su tsira ba. Bayan duk wasu buƙatu ni nake mishi. Sannan kuma babban kuskuren da na da ya riga da ya san ATM ɗina, kuma yana da pin ɗin ATM ɗina, zai iya zuwa ya cire kuɗi, zan iya zuwa in cire kuɗi, saboda ya ce min business muke yi.
Tabbija. Haba Fadila, a matsayinki na wayayya, gogaggiya, uwa uba 'yar boko, ya za a yi ki bari hakan ta dinga faruwa? Wala kin yi saki.
Sakaci. Ina motar da kika raka ni muka je muka siya?
Kar ki gaya min cewa ya sai da ita.
Ya ɗauka zai fita da ita, babu yanda ban yi na hana shi fita da motar nan ba, ya ce min sai ya fita da ita. Yana dawo min ya ce min yayi accident, mota injin ta ya buga, an je police station, wai an taya motar 800,000.
What? Motar 5.6 miliyan ɗin?
Ai ya wuce wai.
Taɓijan, wa kinga zancen nan ba a nan ya kamata mu yi shi ba. Mu je falo, mu je mu zauna, mu san yadda za a bullo da al'amarin nan. Kai, akwai matsala.
Zina, gaskiya fa ina ga abubuwa sun kusa lalacewa fa. Ina ga asirinmu ya kusa tonuwa gaskiya.
To saboda yayin yarinyar nan ya kira ni ya ajiye ni ya ce zai yi bincike a kaina. To kin ga yana hakan yana nufin kenan har da iyayena zai bincika. Ni kuma kin ga gaskiya ban da uwa ban da uba garin nan ban da kowa.
Kaga dakata. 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 Na me haka? Da can da kake yin da nake yin abu kai kake sa ni, kai kake yi wa kanka?
A'a.
Kaga ka bani, ni na san zan yi ba abin da ba zan yi ba. Na san yanda zan yi. Kawai ka bar shi.
Kai da waƙa haɗa kai kake son cutar da rayuwata. Mene muku? Wacce makira ce take son ta cutar da ni? Mene muku?
Ayya Fadilatu, gani ne bai kamata a bar mace mai juna biyu a cikin irin wannan halin da kike ciki ba.
Ba na buƙatar taimakonki. Ki gaggawa fitan min daga cikin ɗaki tun kafin ɗauki mataki akan ki, don ba zan bar ki ba.
Allah sarki, kin riga da kin makara, lokaci ya ƙure miki. Saboda a halin yanzu na riga na tattara duk abin da ya kamata in tattara. Na kammala jakata ga baki ɗaya, ciki kuwa har da dukiyarki wanda karan farauta na ya farauto min. Don haka yanzu barin ƙasar zan yi. Fatan alkhairi. Bye bye.
Ki koma inda kika fito, kar ki sake ki shigo mana cikin gida. Kin ji na gaya miki.
Allah ka yi haƙuri.
Haƙuri? Dama kin san kalmar haƙuri a rayuwarki. Ki fita ki ba mu guri na ci. Ba ki da mazauni a cikin gidan nan. Ko kin manta abubuwan da kika yi a baya?
Allah ka yi haƙuri a matsayina na ƴar uwarka.
Yar uwa. Ashe kin san darajar ƴan uwantaka. Na ɗauka cewa kina cikin irin wannan mutanen da ba ku san darajar ƴan uwantaka ba. Lokacin da muke binki muke rarrashin ki, wani rashin kunya ne biki ba? Wace fitsara ce biki ba? Nan kika wulaƙanta mu. Kika ɗauki mutuncin mu kika saka a turbaya kika kata-kata da shi. Ko ba haka ba? Saboda haka ki je can ƴan kan titi su taimake ki yanzu. Mu ba abin da za mu iya miki.
Alhaji, don Allah ka yi haƙuri. Bai kamata don taimaka haka a matsayinta na 'ya mace ba kuma ƙanwarka, kai a matsayinka na babba ka kore ta ba.
Amma kin bani mamaki. Yanzu yarinyar nan wani irin wulakanci ne bata yi miki ba? Har za ki buɗe baki kina bada haƙuri a madadinta? Ai duk mutumin da ya zo maka da irin wannan a rayuwa kar ka ɗaga mai ƙafa.
Alhaji, abin da ya faru ya riga da ya faru. Ka yi haƙuri don Allah.
Ba zan iya haƙuri ba in dai akan magana yarinyar nan ne. Ta fita ta ba mu guri. Fitar gidan nan ce. Ki fita ki ba mu guri.
Ba za ta fita ba, ba za ta fita ba. Haba Alhaji.
Ka yi haƙuri malam. Na san cewa kai malamina ne kuma aminina. Amma da Allah da Annabi akan magana yarinyar nan kar ka ce zaka hana ni yin abin da nake so in yi. Yarinyar nan ta wulaƙanta min fiye da kake tunani. Babu irin shawarar da ban bata ba. Ta wofintar da duk abin da zan gaya mata. Yanzu me za ta zo ta gaya mana? Ta shiga matsala? Ita ta jawo kanta ai, ba mu muka jawo mata ba. Saka ta je can, ina jin abubuwan da na gaya mata a baya yanzu za su yi tasiri a idanta. Yanzu za ta gane cewa ba ƙiyayya ba ne yasa na gaya mata abin da na gaya mata a wannan lokacin.
Tun da ka ce in tafi, zan tafi da ni da abin da yake cikina.
In haƙuri. Wai ya kuke cewa in yi haƙuri ne? Haba, yarinyar nan ta wulaƙanta mu. Abin da ta yi mana bai dace ba. Saboda haka maganar mu zo mu zauna tare da ita ma ya ba shi da amfani. Ta yi rayuwar ta mita mu, shikenan.
Ko dan baka tausaya mata da abin da ta yi ba, ya kamata ka tausaya mata dan abin da yake tare da ke.
Da na ce ta tafi, ba wai ina nufin har abada ba mu ba ita ba ne. Ka gane ai. Abin da bai taka ya karya ba in ta buƙata a gurin mu muna da hali za mu yi mata.
Dan Allah yaya ka yi haƙuri.
Wai sai kira min kalmar haƙuri kuke. Wai kun manta lokacin da yarinyar take abubuwan nan ne? Me kuka ce mata? Da kuka gaya mata kuma me ta yi? Gani take za ta iya yin komai ta zauna lafiya ko? To ga sakamakon abin da ta aikata nan. Saboda haka ta je ta sha wahalar abin da ta aikata a waje sai ta gane cewa mu ƴan uwanta gata muka yi mata. Shikenan. Tunda kun sa kanku a cikin wani yanayi sakamakon yarinyar nan, na ji na haƙura. Amma ina so ta gane wani abu ɗaya, akwai abubuwan da nake so ki sani na gata da na miki a rayuwa. Wadda a duniyan nan bana jin akwai wani ɗan uwa ko wani mahaluki da zai iya miki. Lokacin da tashi baki dukiyarki, raba ta ne gida biyu, na baki rabi. Rabi na hannuna. Abin da kawai kika yi asara daga cikin dukiyarki, kuɗaɗenki da ƴan uwan mijinki da kuma mijinki suka hau kai suka cinye. Amma lokacin da suke so sai da gidanki, ni na siya. Na ajiye miki don kar ya kasance kin wulaƙanta gidan nan naki ki rasa shi. Sannan lokacin da suke buƙatar su siyi gida, gidanki na sai miki wanda ban baki cikin dukiyarki da na baki ba. Sannan lokacin da Zina ta nemi sai da gidan nan, na sake siyan gidan nan na ajiye shi. Duk ba don komai ba don in miki gata. Ki gaya min, a duniyan nan wa zai iya miki irin wannan gatan? Amma duk baki fahimta ba. Kawai butulci ya shiga ranki.
Abin da kika ga daman yi shi kike ta yi. Ba ki la'akari da duk rayuwar da muka yi da ke tun kina karama, kina matsayin kanwata har kika girma. Duk wannan bai dame ki ba. Ki wulakanci shi ne saboda kina ganin ki riƙe wani kuɗi da bai taka kara ya karya ba. Yau ina kuɗin yake? Me kuɗin zai iya miki? Ina fata wannan zai zama darasi a gare ki da kuma ire-irenki masu hali na butulci su gane cewa butulci a rayuwa baya rana. Yanzu ga matsayin da kika dawo.
To alhamdulillah. Kuma gaskiya ka cancanci yabo. Kuma irin wayannan mutanen irin ku ake buƙata, ƴan uwa irin ku suke so, wanda kuka san mutuncin junanku, kuka san mutuncin zumunci da maraici.
Malam, mun gode.
Sallu ala nabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ko ɗaya ba yayana ne ya bani zaɓi akan hakan ba. Ni ce nan na ga dacewar faruwan haka.
Subhanallah. To wato ainihin Fadilatu, ni kaina ne tsammanin ban taɓa tsammanin zaki zaɓen ko da wasa a matsayin wanda zai aure ki ba. Na'am.
Idan ban manta ba, ka daɗe kana bani shawara akan na zaɓi miji na gari. Amma sai na bijirewa haka.
Na fahimce ki kuma na gane abin da kike nufi. So Allah ya zaɓe mana abin da ya fi alkhairi ni da ki. Na'am, ba matsala. Masha Allah.
Baba, baba, baba.
Zina!
Banke!
Ya ɗauko, ya ɗauka.